Kamar yadda dai rigimar Nafi'u da 'yan jam'iyyar ADC su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar, Peter Obi ta yi tsamari kuma take ci gaba da jan ra'ayin al'umma. Har yanzu mutane na ci gaba da tambayar cewa wace hujja Nafi'u Bala ya riƙe kan jayayya da kuma ci gaba da jan akala na naɗa kansa ko kuma cewa shine shugaban jam'iyyar ADC. Duk da kotu ta tabbatar da wato David Mark ɗin da kuma ɓangaren jam'iyyar ta David Mark ɗin sun tabbatar da korar Nafi'un da ma wasu muƙarrabansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a channel ɗinmu ta Siyasar Arewa a yau. A yanzu haka dai hankula na ci gaba da karkata dangane da wani bidiyo da ya ɓulla inda Nafi'u ake tambayarsa dangane da jayayya ko kuma abin da ya bashi ƙwarin gwiwar ja da su Atiku da Kwankwaso. Wanda dai hujjar Nafi'u Bala ɗin bata wuce cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Peter Obi da kuma Atiku Abubakar sun fito daga jam'iyyar PDP, Labour Party da kuma jam'iyyar NNPP. Babban laifinsu a gun Nafi'u shine sun fito ko kuma sun shigo jam'iyyar ba ta hannunsa ba. A cewar dai Nafi'un, yana jayayya da su ne domin kare jam'iyyar ta ADC. Sai dai tambayoyin da mutane ke turawa zuwa ga Nafi'un da kuma nazartar cewa tamkar ɗaukar nauyin Nafi'un ake, da kuma wato zargin cewa an hana shi zama yanzu haka a babban birnin tarayya Abuja ko kuma hotel ɗin da ake biya mai wasu sun fara janye jikinsu. Inda Nafi'un ya musanta wannan, ya ce kuma yanzu haka zaune yake a gidansa ba a Abuja ba. A cewar dai masana da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma masu kallon shige da ficen Nafi'un, sun tabbatar da cewa ba a gidansa yake ba. A yanzu haka dai babbar hujjar Nafi'un ita ce kawai laifin su Atiku Abubakar sun fito daga jam'iyyun PDP da Labour Party da NNPP. A cewarsa babbar hujjar da ya riƙe shine sun ɓata jam'iyyun da suke ciki ne kuma suka shigo jam'iyyar su ta ADC domin ita ma su zo su ɓata ta. A cewar Nafi'u dai, a yanzu ba za su ƙara yadda da mutumin da ya wuce shekaru 55 ba domin yin joyin a jam'iyyar tasu ko kuma ba shi takara. A cewarsa dai su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Peter Obi kamata a ce su yi ritaya su koma gefe. Wannan dai kusan ita ce babbar hujjar da Nafi'u ya riƙa na cewa ya kamata su Kwankwaso su koma gefe ne. Wannan dai ke nuni da cewa wato wannan rigima ta Nafi'u Bala iya su Kwankwason ne ke adawa da su, ba wai neman ci gaban jam'iyyar ta ADC yake ba. Wasu na kallon cewa muddin neman jam'iyyar ta ci gaba ake yi, so za a iya damawa da su Malam Nasir El Rufa'i, Kwankwaso, Atiku Abubakar da kuma Peter Obi. Sai dai a ɓangaren Nafi'u yana adawa da shigar su jam'iyyar ta ADC, a cewarsa za su kashe musu jam'iyya ne. Shin menene babban manufa da kuma burin da yake son cimmawa a wannan jayayya da yake da su wato Atiku, Obi